Duk wanda ya kawo mana matsala akan wannan sha'anin tsaro, in Allah da za mu ɗauki mataki a kai ne komi girman shi. Kuma yana tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara, daga yau duk mun ka koma jin tsohon gwamna ya shigo ya fita an samu matsala, wallahi zan kama shi da hannuna. Don haka ina son ya sani cewa na hi shi rashin kunya ita yake ji da ita, domin zuwan shi na uku kenan a jihar Zamfara. Duk ya zo sai an samu matsala, kuma da aka samu matsala ran nan zai gudu ya tafi. Zai zo ya tara mutane gidan shi Mafara ya yi mitin, yana tafiya zai yi mitin da barayi su su addabi al'umma. Na kira shi kada ya kuskura ya koma zuwa Zamfara akan wannan. In yayi, wallahi zan je da kaina Mafara in kama shi da kaina. Ba za mu koma yadda ba. Mun samu zaman lafiya ya kawo mana, saboda ganin cewa lokacin shekara 8 ya kasa kawo wannan matsala ta zaman lafiya. Yanzu cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya taimake mu, mun samu zaman lafiya. Don haka suna baƙin ciki da don mi mun ka samu wannan nasara. To wannan nasara daga Allah ce, ba daga Bello Matawalle ba ce. Don haka in sun ce su yaƙi wannan nasarar da muke samu, to mu za mu yaƙe su. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, ku sa idanunku ga waɗannan mutane, maƙiya jihar Zamfara ne, ba su son a zamna lafiya. Misali, ina cikin gari kawai sai ni ga yaran Abdulaziz suna posting cewa na yi tafiya ina Germany bayan ina cikin gari. Kun ga wannan da gangan sun kai sun aza zan yi tafiya ne a a kashe mutane, a ce gashi nan bani nan.